Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 15. Cikin kwana 2 kacal da samun wannan saƙon, duk ya gigice shiga damuwa. Tabbas yana buƙatar mace a rayuwarsa, musamman a halin yanzu da ya kai gargara da tablet ɗin da yake sha sam ya daina yi masa aiki. Ko da kuwa zai shanye sati 2 ne a take. Ƙarfi da yaji ya koyi istimna'i. Wanda a duk lokacin da hakan ya kasance, yakan kwana ne yana kuka tare da neman gafarar Ubangijinsa. Sarai ya san abin da yake aikatawa saɓo ne, babban haramun ne, kuma cuta ne ga lafiyarsa. Sai dai shi hakan ya fiye masa akan ya aikata zina. Yana ƙyamar zina. Haka yana tsananin tsoron aikatawa, domin ya daɗe da sanin bashi ne. Idan ka ci sai ka biya. Shi yasa yakan yi taka tsantsan wajen keɓewarsa da Amira, saboda kasancewa ta ma'abociyar son gayu da ƙamshi. A cikin 'yan kwanakin nan hirarsu ta waya ya fiye masa alkhairi bisa ga a ce sun keɓe, domin a duk sanda hakan ta kasance yakan shiga wahala da garari. Misalin ƙarfe 2 na sulusun dare, zaune yake a bakin katifarsa ya rafka tagumi da dukkan hannayensa biyu. Idanuwansa ya yi jajir, hankalinsa a tashe, nadama da kaicin kwanci ƙara akan fuskarsa. Ya tabbata idan mutuwa ta riske sa a wannan halin, la shakka zai gamu da fushi da azabar Allah. Take wani irin tsoron Allah ya daren masa, zuciyarsa ce ta karye, take hawaye ya shiga kwaranya daga cikin idanuwansa. Ya daɗe yana kuka, banda astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Babu abin da yake maimaitawa a zuciyarsa. Ganin zaman da yake da najasa a jikinsa ba shi da amfani, yasa ya tsagaita da ƙyar, ya miƙe yana layi tamkar wanda ya yi tatul. Daga shi sai gajeren wando a jikinsa. Sifi ya buɗe ya ɗauki wani wandon wankakke, ya kuma ɗauki babbar butarsa da yake ajiya a gefe, cike da ruwa ya fito. Kamar yadda ya saba kullum cikin sanda da taka tsantsan ya nufi toilet. Cikin takaitaccen lokaci ya tsarkake jikinsa ya fito sanye da wankakken wandonsa. Yayin da ya riƙo ɗaya wandon da hannun hagu cike da ƙyanƙyami, gabansa ne wani irin yankewa ya faɗi. Lokacin da idanuwansa ya haɗu da na Ummi da ke riƙe da buta, wacce ta gama zubawa ruwa yanzu. Da sauri ya ƙasa da kansa, gabansa na ci gaba da wani irin dokawa, take ji wani irin sanyi na kaɗa shi. Da yana da hali a lokacin, da babu abin da zai hana ya ce ƙasa ta buɗe ya shige tsabar kunya. Ta ƙure shi da kallo, zuciyarta na tsinkewa. Ba yau ne karo na farko da ta taɓa kama shi yana wanka ba, musamman ma a cikin 'yan kwanakin nan da abin nashi ke neman shallake tunaninta. Sai dai ba su taɓa yin gaba da gaba ba sai yau. Ita kanta bata san yana toilet ɗin ba. Da bata yarda ta fito alwalan ba, ta bari har sai ya gama ya shige ɗaki. Yi ta kamar bata gane komai ba ta ce, "A'a, amintacce, halakai ma zafin nan ya dame ka ne." Da sauri ya ce, "Eh wallahi Ummi, na kasa bacci sai na fito na watsa ruwan sanyi." Tana nufar toilet ɗin ta ce, Allah dai ya sauƙaƙa mana." Daga haka ta shige toilet ɗin da sauri ya bar tsakar gidan. Ta daɗe a kan dadduma tana kai kukanta gurin Allah tana hawaye. Tun jiya da magana cewa Alamin ya turo magabatan su ya riske ta, take cikin matsanancin tashin hankali. Shin wa zai wakilci lamarin auren nan? Shin wa za ta nuna masa a matsayin dangin mahaifinsu? Tabbas lokaci yayi da za ta waiwayi waɗancan azzaluman ahalin. Lamarin Alamin ya fara bata tsoro. Ita kanta za ta so ya kasance da mace a kusa, domin dai ta riga ta gama fahimtar shi ɗin mai tsananin buƙata ne. Da safiya, kasa haɗa ido yayi da ita, duk da yadda ta iya ƙoƙarinta wajen ganin ta nuna mishi bata fahimci komai ba. Shi ya san ta fahimta ɗin, domin da ita ba yarinya ba ce, duk da babu wanda zai ganta ya ce ita ce ta haife shi, in dai ba wanda ya sani ba. Haka jiki a sanye ya shirya ya fice daga gidan. Sukul ya nufa domin yana da lakca. Ƙarfe 10 ya fito daga sukul, jikinsa duk a mace. Kansa nake masa matsanancin ciwo, kamar zai rabe biyu. Baya jin yana da kuzarin iya fita aiki yau. Hakan ya sa ya kira Aliyu, ya ji ko yana gida. Samun tabbacin yana gida ya sa kai tsaye tare ɗan acaɓa ya nufi gidansa Aliyu. Ganin shi a sanye ya sa Aliyu ta rashi da cewa, "Lafiya Amin, me ke faruwa?" Zama ya akan kujera two-seater da ke ɗakin Aliyu, ya dafe kai yana sauke numfashi. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke ya zauna kusa da shi. Sun fi minti 5 a haka. Alamin bai ce komai ba, shi ma Aliyu bai matsanta mishi ba. Sai da ya gaji dan kanshi ya ɗago idanuwansa da suka ƙara rinewa ya kalli Aliyu ya ce, "Aliyu, ya zan yi?" Nutsuwa Aliyu ya ƙara yi ya maida dukkan hankalinsa gare sa, ya ci gaba da cewa, "Iyayen Amira sun ce na turo. Aliyu, ba ni da halin aure, ban ajiye ba, ban ba wani ajiya ba, kuma ina buƙatar aure Aliyu, ya zan yi?" Murmushi mai sauti Aliyu ya yi a zuciyarsa ya ce, "An zo wajen." Wani irin kallo Alamin ya shiga bin Aliyu da shi gani yana murmushi.
Gani irin kallon da yake masa ya sa ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Abokina, akwai mafita." Tamkar wani soko yake bin Aliyu da kallo kafin ya ce, "Akwai mafita ka ce, aboki?" Gyaɗa kai Aliyu ya ce, "Ƙwarai kuwa, akwai mafita." "Menene mafitar?" Alamin ya tambaya idanuwansa cikin na Aliyu. Nan nauyin ajiyar zuciya Aliyu ya sauke cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Dr. Abdulhafiz." Wani irin ƙanƙance ido Alamin yayi. A hankali ya maimaita sunan da sigar tambaya. "Dr. Abdulhafiz S. Alto?" "Ƙwarai, shi nake nufi." Aliyu ya faɗa shi ma yana kafe Alamin da ido. Ɓacin rai ne ya bayyana ƙara a fuskarsa a take. A kausashe ce, "Menene haɗinka da shi?" Dakewa Aliyu dama ya san hakan zai iya kasancewa. Ba tare da shayin kuma bai ce, "Zumunci." Gyaɗa kai Alamin ya ce, "Zumunci ko? Very good." Daga haka ya miƙe bai kalli side ɗin da Aliyu yake ba, ya fice daga ɗakin jiri na kwasassa. Murmushi Aliyu ya saki a yayin da ya raka bayan shi da kallo. Taurin kan Alamin ya wuce tunanin mai tunani. Idan ya riga ya kau da kai akan mutum, to da wuya ya ƙara waiwayarsa ko shi waye. Sai dai ya lashe takobi zai iya ƙoƙarinsa wajen ganin komai ya daidaita. Joy. Tun daga ranar da Fatima ta sanar da ita batun soyayya Yaya Amin da Amira, bata sake yadda wani hira makamancin wani ya sake shiga tsakaninsu ba. Domin ta san ba za ta iya jure ji ba, zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Haka suka ci gaba da harkokinsu ba tare da ta bari Fatima ta fahimci komai game da abin da ke lallaɓa a zuciyarta ba. Ta bi ta toshe dai hanyar da Fatima za ta fahimci akwai wani abu a zuciyarta game da Amin. Tunda ta fahimci kamar Fatin na zargin haka, sai da duk wani walwala da kuzarinta ya ragu sam. Ta daina tambayar Fatima game da Al'amin kamar yadda take yi a da. Idan ma Fatima ta ɗauko hirar shi, da dabara za ta dakatar da ita ta hanyar sako wani hirar daban, ta shashantar da wancan. Hakan ya saka Fatima a wasu wasi akan zarginta, har ta samu kwanciyar hankali domin ta yi imanin cewa Joy ba za ta ɓoye mata wani sirri na rayuwarta ba. Sai ta watsar da zargin da take yi suka ci gaba da sabgarsu na yau da kullum babu wani sauyi. Joy kuwa kwanton ɓauna kawai ta yi domin zuciyarta cike take dab da ƙaunar Al'amin. Ita kaɗai ta san irin faman da take yi da zuciyarta. Duk daren duniya sai ta sha kuka ta gode wa Allah, musamman da ta fahimci yadda yake ƙaunar Amira da kuma yadda ita ma Amira take ƙaunar shi. Gana haka yasa ta gama saddakarwa ta rasa Al'amin, domin dai da idanuwanta take ganin zallar soyayya Amira a tattare da shi. Hakan yasa take jin wani irin mahaukacin kishi da haushinta na babu gaira babu sabar. Har yau ta kasa bata fuska su dinga koda gaisawa mutunci ne. Babu yadda bata yi ba domin ta tausasa zuciyarta akan hakan. Abin ya gagara. Fatima da ke tsakaninsu sai ta bar hakan akan cewa jininsu ne bai haɗu ba. A duk sanda ta zo gidan, ta yi rashin sa'a da katarin ganinsu a tare, rana takan wuni ta kwana da mugun ciwon kai. Ba ta taɓa zaton duk waɗannan abubuwan da take ji shafan mai ba ne ba. Sai yau da suke kula uwar ɗakin Ummi, Fatima na sanar da ita cewa iyayen Anta Amira sun ce Yaya Amin ya turo magabatansa a zo a yi zancen aurensu. Kamar saukar gudumar wuta haka zancen ya daki zuciyarta. Da sauri ta kai hannu ta dafe saitin zuciyarta da ya wani irin dokawa da mugun ƙarfi. A ɗan gigice Fatima ta kalle ta tare da cewa, "Are you okay?" "Yes, I'm okay." Ta faɗa da sauri tana yamutsa fuska. Jin gefen kanta ya fara tsara mata. Sannu Fatima ta shiga jero mata. Ta gyaɗa kai tare da miƙewa tsaye. Fatima ta kalle ta da mamaki ta ce, "Ya dai friend, ina zaki je?" "Titi, I want you leave now." Ta faɗa cike da wani irin rauni a muryarta. Miƙewa Fatima ta yi ta riƙo hannayenta tana kallon cikin idanuwanta. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Ki gaya min don Allah menene?" Tsira mata idanuwa ta yi na 'yan sakanni. Take hawaye ya ciko a kurmin idanuwanta. Can kuma kamar an tsikare ta, ta fuske hannayenta da sauri. Ta fice daga ɗakin tana share ƙwalla. Wani irin tafiya take tana layi kamar 'yar cabros. Duk inda ta samu jefa ƙafarta kawai take ba tare da ta kula ba. Gaba ɗaya idanuwanta sun kulle. Ba ta ko ganin gabanta. Tuni hawaye ya gama wanke mata fuska cikin ƙanƙanin lokaci. Babu zato babu tsammani ta ji an caɓe hannunta. Yanayin sauyin bugun zuciyarta da kuma ƙamshin turaren shi ya tabbatar mata da cewa shi ne. Hannun shi da ke riƙe da nata ta kalla, kafin a hankali ta ɗago kai ta sauke idanuwanta a fuskar shi. Wani irin kallo yake binta da shi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Ɗago idanuwanta ta yi, ya ba shi damar sauke ƙwayoyin idanuwansa a cikin nata. Wani irin kallo suke bin juna da shi mai kama da kallon ƙuda. Hawaye ne ke zirara a kumatunta, hawayen zallar so da ƙauna, yayin da shi kuma nashi idanuwan suka ƙara rinewa jajir. Zakaran wuyan shi na motsawa, alamun yana haɗiyar wani abu wanda shi kaɗai ya san ko menene. Dawowarsa kenan daga wajen Aliyu zai shiga gida ya ci karo da ita.
Ganin yanayin da take ciki yasa ya kasa bari ta wuce, domin da gani ba lafiya ba. Kamar an wuntsulo ta daga sama ta bayyana a gabansu. Wani irin abu take hanga kwance a cikin idanuwansu su duka biyun, wanda ba ta fatan a ce gaskiya ne. Shin ina ma mafarki take yi? Cike da matsanancin tashin hankali, cikin rawar murya ta ce, "Yaya Amin." Sautin muryar ta ya dake kunnuwansu baki ɗaya. Sai dai ko da wasa, Alamin bai ɗauke idanuwansa daga fuskar Joy ba, kuma bai saki hannayenta ba. Yayin da ita kuma ta ɗago manyan jiƙaƙƙun idanuwanta ta sauke su akan fuskar Amira da ke tsaye tana bin su da kallon. Hankali ya tashi. Suna haɗa idanuwa ta ji wani irin ƙululun abu ya tokare mata maƙoshi. Wani irin kuka ne ya taho mata daga can ƙasan zuciyarta. Da mugun ƙarfi ta fuske hannunta daga riƙon da ya mata, ta juya da gudu ta bar wajen. Ba shi da kuzarin tsayar da ita domin jin damuwarta, shi kanshi cikin matsanancin damuwa yake. Sai dai ganinta a cikin damuwa ya sumantar da shi tashi damuwar. "Yaya Amin." Sautin muryarta a karo na biyu ya ratsa kunnuwansa. A hankali ya ɗauke idanuwansa daga hanyar da Joy ta bi, ya sauke a fuskarta. Hawaye ya gani kwance a korin idanuwanta. Tsabar wutar kishi da tashin hankali kwance ƙarara a idanuwanta. A halin da yake jin kansa bai san me zai ce mata ba, sai kawai ya samu kansa da cewa ban san menene ya saka ta kuka ba, ban san me yasa na damu da damuwarta ba. Abin da na sani kawai ina jin ta a zuciyata, misalin yadda nake jin Fatima a raina. Ba na son ganin hawayenta kamar yadda ba na son ganin hawayen Fatima. Kasancewarta mai tsananin wayo ya sa ta yi murmushin yaƙi wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Tana share hawayenta da bayan hannu. A fakaice ta ce, wataƙila hakan na da nasaba da yadda suka shaƙu da Fatima ne. Tabbas ni ma ina ƙaunarta a raina kamar yadda nake ƙaunar Fatima. Tsira mata idanuwa yayi, shin da gaske take abin da ta faɗa? Yake tambayar kansa, yayin da maganganunta suke maimaita kansu ɗaya bayan ɗaya a kunnuwansa. Ganin haka ya sa ta raɓa ta fice ta gefensa ba tare da ta sake kallonsa ba. Ragwab, Fatima ta koma ta zauna akan gadon Ummi, hankalinta a tashe. Shin, menene abin da Joy ta yi ke nufi? Wannan shine karo na biyu da shigen irin haka ya faru. Kar dai a ce zargin da ta daɗe da cirewa a ranta ne yake ƙoƙarin tabbatuwa. Zumbar ta miƙe, ya zama dole ta tabbatar kafin ta zartar da wani hukunci. Da mugun sauri ta biyo bayanta. A zaure suka yi kicibis da Alamin. Kallon tuhumar da ya jefa mata ya sa da sauri ta ce, "Yayana, ka haɗu da Joy a waje?" Girgiza mata kai kawai ya iya yi, ya buɗe ɗakinsa ya shige. Yana tambayar ta Ummi ta dawo? A sanye ta amsa mishi da, "A'a." Kafin ta juya jiki a sanye ta koma cikin gida, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Sai da Joy ta kwashe kwana 5 bata je gidan su Fatima ba, kuma bata je school ba. Tana gida tana fama da mikin zuciyarta, domin sai da ta kwashe kwana 2 kwance tana fama da zazzaɓi da ciwon kai. Lamarin da sai da mom ta kira Dr. Solo ya ɗaura mata drip kafin ta ji dama-dama. Wannan shirin na Joy ya saka Fatima a cikin matsanancin damuwa da ya kasa ɓoyuwa a tattare da ita, duk kuwa da ta so ɓoyewar. Alamin ne ya fara lura, ritsa ta yi a ɗakinsa ya tambaye ta me ke damunta. Bata ɓata lokaci ba wajen sanar da shi damuwarta. Bata san ta ambaci Joy ba, sai da gabansa ya faɗi. Tun daga ranar da abin nan ya faru, da tunaninta yake kwana yake tashi. Taurin kai da takiya ce kawai irin tashi, yasa bai buɗe baki ya tambayi Fatima ba. Dakewa ya shiga bata baki akan ta cire damuwa a ranta, domin dai lafiya ita ce take ɓuya. Ranar Monday kamar wasa Fatima na shiga class ta tarar da ita. Da gudu ta ƙarasa ta rungume ta ta baya. Rana ba su mai da hankali kan darasin da aka koyar ba, saboda yadda suka kewar juna. Fatima ta so ta tuhume ta akan abin da ya sa ranan ta fice ta barta daga ta yi mata zancen Yaya Amin da Amira. Sai kuma wani tunani ya faɗo mata, wanda ya tilasta ta fasawa. Ajiyar zuciya Zainabu ta sauke bayan ta gama sauraron jawabin Amira. Kallon Amira ta da ke kuka shebe-shebe ta ce, "Kin tabbatar da abin da kika faɗa kuwa, Amira?" Cikin shashsheka ta ce, "Tabbas na tabbatar. Da idanuwa na na hango soyayyar arniyar yarinyar nan kwance a cikin idanuwansa. Don Allah Zainabu ki bani shawara ya zan yi, wallahi zuciyata za ta tarwatse." Kwantar mata da hankali Zainabu ta yi tare da bata shawara akan ta yi kunnen uwar shegu da abin, ta cire shi daga zuciyarta, ta yi kamar bata fahimci komai ba, tunda dai hasashe take yi ba ta da tabbas akan lamarin. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Zainabu, da idona na gani ya riƙe hannayenta, suna bin juna da wani irin kallo, kallon da bai taɓa yi min irin shi ba, irin kallon da nake fatan samu daga gare shi ko da a mafarki ne." Ta bai baki Zainabu ta yi, ya zuwa yanzu lamarin Amira ya fara bata haushi. Cike da jin haushi ta ce, "Ke dai wallahi an yi raguwar banza. Yanzu haka ma fa ba abin da kike tunani ba ne, shegen kishin ki ne yasa kike ganin haka."
Ta yaya ustaz kamar Al'amin zai tsaya soyayya da wata arniya mai fitsari a tsaye? Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ni kam ko duk jikina kunne ne, ban yadda ba. Murmushin takaici Amira tai tana kallon Zainabu a zuciyarta tana cewa, Zainabu, dan dai baki san so ba ne shi yasa kike cewa haka. Kallon fa. Zainabu ta faɗa tana ɗan zaro mata ido, haɗi da ɗan hararanta. Girgiza kai tai tare da sakin murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo. Amira ta ɗauki shawarar Zainabu, domin koko da wasa ba ta yi ta yi ma Alamin maganar Joy ba. Haka ma Fatima, da irin yadda abin ya tsaye mata a rai kuwa. A haka tafiya ta miƙa, aka kwashe satuttuka, har zuwa lokacin kuwa Al'amin bai tura magabatansa wurin kawunnin Amira ba, kamar yadda suka buƙata, kuma bai ce musu komai ba. Ganin shirin nashi yayi yawa yasa ɗaya daga cikin ƙannen marigayin mahaifin nata kiran Al'amin har gida. Tare suka shirya da Aliyu suka tafi gidan bayan sallar Isha'i. Ɗaya daga cikin samarin gidan ya musu iso har falon kawu Basiru, kamar yadda suke kiran shi. Bayan gaisuwa, aka gabatar musu da ruwa da abin motsa baki. Sai da suka ɗan taɓa hira da Aliyu, kasancewa kawun mutum ne mai yawan magana, sai da mafaɗaci ne na ƙarshe. Haka shi ma Alin, shi ma magananne ne ba laifi idan ya samu waje. Alamin kam kansa na ƙasa yana sauraron su, gabansa na faɗuwa ya ƙagu ya ji kiran me aka masa. Sun ɗauki lokaci a haka kafin kawu Basiru ya gyara murya ya ce, Aminin lahi. Ɗagowa Al'amin ya kalle shi, tare da sake yin ƙasa da kai. Abin da ya sa ni kira ka, mun ji shirinka yayi yawa. Yau kimanin wata 3 da aka yi maka magana ka turo magabatanka, amma har yanzu shiru. To mun gaji da gafararsa kuma har yanzu ba mu ga ƙaho ba. Domin dai yarinya cikin ‘'yan uwanta wani ya ganta kuma ya nuna yana so. To kaga gida bai ƙoshi ba, ba a je a kai wa waje ba. Sai da kasancewar mu ba ƙananan mutane ba ne. Yasa jiya muka zauna ni da ‘'yan uwana akan maganar. Yanzu dai an umarce ni kasancewa ni ne ƙarami a cikinsu, suka wakilta ni akan na kira ka, na shaida maka an baka nan da sati ɗaya idan har da gaske kake mu ji wani motsi. Idan kuma ba haka ba, to gaskiya komai zai iya faruwa. Wannan shine makasudin kiran da na yi maka, da fatan ka fahimce ni. Tun kafin kawu Basiru ya kai aya a maganarsa, tuni gumi ya tsatsafo wa Alamin a gaban goshi. Banda dukan uku uku babu abin da zuciyarsa ke yi. Sai Aliyu ne ya yi ƙarfin halin amsa wa kawu Basiru da cewa, Na'am kawu, mun fahimta. To dama kiran kenan, idan kuna da abin faɗi kuma ku faɗi, ina saurara. Aliyu ne ya sake amsawa da, A yi haƙuri kawu, insha Allah za ku ji mu kafin satin. Da haka suka yi sallama da kawu Basiru. Aliyu ya ajiye masa ₦3,000 suka fito. Daga Alin har Alamin an rasa mai ƙarfin halin cewa wani abu, har suka yi nisa da ƙofar gidan. Shi Aliyu ganin halin tashin hankalin da abokinsa ya shiga ne, ya sanyayar masa da jiki. Hakan ya tabbatar masa da akwai wata matsala. A ɓangaren Al'amin, yana hasashen irin tashin hankalin da Ummi ta shiga ranar da ya fara sanar mata da cewa iyayen Amira sun nemi ya turo. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa har yau bai sake tayar da maganar ba. Ba wai don ya rasa ₦10,000 da za a kawo a matsayin kuɗin gaisuwar ba. Ƙwarai ya hangi firgici da tashin hankali a cikin ƙwayar idanuwanta, wanda har ya kai ta ga sanyin suɓul da baka a gabansa. Ta furta wasu kalamai da suka hana shi rintsawa a daren ranar. Aliyu ne ya katse shirin da cewa, abokina, ya kamata fa ka yi wani motsi akan lamarin nan. Ka da ji abin da kawu ya faɗa. Kar ka sakacin da zaka rasa Amira, domin na lura ƙir suke jira, shi yasa suka yi maka wannan ɗaurin talalan. Duk da na san kai, ko da ta saɓace maka ba damuwa za ka yi ba, tunda ba wani son ta kake ba. Ajiyar zuciya ya sauke da wani irin sanyin murya wanda Aliyu bai taɓa jin yayi irin ta ba ya ce, Aliyu, ina son Amira, wallahi ina ƙaunarta, ina fatan ta zame min uwar ‘ya'yana, sai dai ina jin tsoron wani abu, ina ji a jikina akwai gagarumar matsala. Wace irin matsala? Aliyu ya jefa masa tambaya cikin ɗan tashin hankali. Cike da wani irin ƙunci ya ce, dangin ma. Sai kuma ya shiru ya girgiza kai. Aliyu ya dafa kafaɗarsa ya ce, don girman Allah kar ka ɓoye min matsalarka abokina. Idan ka min haka za ka saka zuciyata cikin zillumi. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu na 'yan sakanni. Kamar ba zai ce komai ba, can kuma ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Kafin ya kwashe komai ya faɗa wa Aliyu. Shi kanshi Aliyu abin ya so girgiza zuciyarsa. Sai dai bai nuna hakan a fili ba ya ce, wannan ba hujja ba ce da zai saka ka sake tunkara ta da wannan magana. Amin, ka sani an zo gaɓar da dole ne ku san ku su wane ne. Wani irin kallo ya shiga bin Aliyu da shi kamar ranar ya so maganin shi a duniya, domin ya sosa masa inda ya daɗe yana masa ƙaiƙayi. Ba su rabu ba sai da suka tsara yadda lamarin zai gudana. Bai iso gidan ba sai wajejen ƙarfe 10:30. Kamar yadda ya zata a tsakar gida ya tarar da su. Fatima na kwance bacci ya kwashe ta, yayin da Ummi ke kishingiɗe tana sauraron rediyo. Ta amsa masa sallama tana miƙewa zaune.
Tare da gyara riƙon carbinta da gyangyaɗi ya sa ya kusa suɓucewa daga hannunta. "Barka da gida, Ummi," ya faɗa yana zama a gefen tabarmar. Ɗan tsira mishi ido ta ganin kamar yana tattare da damuwa kafin ta amsa da, "Yauwa, barka da dawowa amintacce." Ganin irin kallon da take bin sa da shi, ya sa ya saurin yin ƙasa da kansa, gabansa na faɗuwa ya ce, "Fatima ta yi bacci kenan?" Ta amsa da, "E, ta yi da ƙyar bayan ta gama dakon jiranka, ka zo ka ji mata hadda." Murmushi ya idanuwansa akan ƙanwar tashi, tare da cewa, "Allah sarki ‘yar uwata." Lamarin da ya saka Ummi sake murmushi ba tare da ta sani ba. Bayan ya ci abinci ya fuskanci Ummi, gabansa na wani irin dokawa ya ce, "Ummi, kawun Amira ya kira ni ɗazu akan yana son gani na." Dakatawa ta da ƙoƙarin canza tasha da take ƙoƙarin yi, ta zuba fuskar shi manyan fararen idanuwanta masu cike da kwarjini. Da sauri ya ƙasa da nasa kan tare da ci gaba da cewa, "Ya ba nan da sati ɗaya in turo magabata na idan har da gaske nake yi, idan kuma na wuce hakan to za su aurar da ita ga wani ɗan uwanta wanda yake santa." Har ya dasa aya bata iya ɗauke idanuwa daga kallon shi ba, yayin da shi kuma ko da wasa ya kasa ɗagowa ya kalle ta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske, cikin sanyin murya ta ce, "Kar ka damu yayan Fatima, insha Allah gobe zan je na samu ƴan uwan mahaifinku, duk da sun min kyakkyawan kashedi akan babu ni babu su, kar na sake na sake raɓar su. Yanzu lokaci yayi da dole ne na neme su, domin su sauke haƙƙin nauyin da ya rataye a wuyansu." Ta ƙara magana cikin karyewar harshe, tare da saurin ɗauke ƙwallon da ta cika mata ido. Hankali tashi ya ɗago ya kalle ta, suna haɗa ido ta saurin ɗauke kai, don ba ta son ya fahimci kuka take yi. Sai da tun a yanayin sautin muryarta ya fahimci kukan take yi. Ba ta son ta bashi damar da zai jefa mata wata tambayar. Hakan ya sa ta miƙe da sauri ta shige ɗakinta ba tare da ta sake kallon gefen da yake ba. Gaba ɗaya duk wani gaɓa na jikinsa ya mutu. Haka ya dinga sauke wani irin numfashi mai haɗe da ƙunci. Ya yi zama na kusan awa ɗaya a tsakar gidan nan ba tare da ko ƙwaƙƙwaran motsi ya iya yi ba. Shin dole sai su ne za su iya nema masa aure? Tun bai mallaki hankalin kansa ba ya san cewa ‘yan uwa mahaifinsu ba sa ƙaunar su. Ashe dama dalilin da ya sa Ummi ba ta yi musu zancen su kuma ta hane su da yin zancen su kenan. Me yasa za su ce kada su raɓe su? Shin su ɗin ba jinin su ba ne? Shin ita Ummi ina nata dangin suke? Tambayoyin da ya dinga kai komo kenan a cikin kwanyarsa, sai da ba shi da mai bashi amsar su. Ya daɗe sosai a zaune kafin ya ƙarfin halin miƙewa. Ya tashi Fatima ta wuce ɗaki, shi ma ya nufi nasa ɗakin bayan ya naɗe tabarmar. Da ranar ya jima kafin ya iya rantsawa. Yayin da a ɓangaren Ummi yadda ta ga rana haka ta ga dare, ta yi kuka sosai bayan shigewar ta ɗaki. Rayuwarta ce ta baya ya dinga dawo mata filla-filla. Tabbas ta yi rashin masoyi na haƙiƙa, Alhussein. Ya ƙaunace ta, ya tallafe ta, ya nuna mata haƙiƙanin soyayya. Duk da irin yadda gaba ɗaya kafatanin danginsa suke ƙinta kamar mujiya a cikin taron jama'a. Sun yi mata korar wulaƙanci tana tsaka da alhinin rabuwa da masoyinta. Sai da dole ne haka za ta sake tunkararsu a wannan gaɓar. Don ba su da waɗanda suka fi su, bata san kowa ba sai su. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.